أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na Da'awa da Hujja. To jama'a, yau za ku gamu da tsohon hannu da kuma wani sabuwar fuska da ba kowa ya santa ba. To alhamdulillah, a cikin wannan al'amura na ci gaba da Allah yake ba wannan addini nasa da kariya, wato da Allah ke ba wannan addini nasa na addinin Musulunci, wanda kullum za ku ga cewar insha Allah muna samun bakunta. In ba a samu a gabas ba, za a samu a yamma. In ba a samu a yamma ba, za a samu a arewa. Haka za ku yi ta gani. In nan ba mu ba, za ku ga can wajen su Mubarak an samu baki sun shigo. In ba a samu wajen su Mubarak ba, can wajen su Hayatuddin za ka samu an shigo. In ba a samu ba, za ka samu can wajen su Suleiman Kaduna. Haka dai ake ta tafiya. Waɗansu ma ba sanin sunansa aka yi ba, zan ba media suke ba. Haka Allah ke al'amarinsa. To a yau Musulunci ya yi babban kamu. Dama dai ɗan gida ne, a duk da wasu matsaloli da suka faru a har Allah ya kai shi wancan gida. Wannan da kuke gani yanzu evangelist ne mai ƙwari, domin malami ne ma yanzu a makarantar koyarwa ita kanta ta discipleship. Malami ne presently har yanzu nan, in ba yanzu dai da zai anshi kalmar shahada ba, har yanzu malami ne mai albashi mai zaman kanshi a wannan makaranta ta discipleship. Ba ma magana ba hujja. Abin da ya sa yau na ce zan yi wani abu bambanci da yadda muke da baya. In mun zo mun yi magana, na ga mutane na karyatawa in mun cewa ne. Yanzu a baya mun ce Usman evangelist ne, wanda duniya tana kallo. Duk wani manyan fastocin nan da kansu suna posting ɗin shi, su sa "Evangelist Usman, barka da aiki, muna jin daɗi, abu kaza, abu kaza." Dare ɗaya da ya dawo Musulunci suke ba evangelist ba ne, ba evangelist ba ne. Sai da ya toshe masa baki da certificate ɗin shi yana sawa a cikin Facebook ne ka sa ko, sai gashi sun yi tsir, ba su ƙara magana ba. Idan haka na ce duk wanda zai zo a matsayin evangelist, ya kamata mu riƙa amfani da wasu hujjojin da saboda kada mutane su riƙa mai da abin kamar yadda suke yin nasu. Mu ma haka muke, a ɗauko mutum wanda ba hurumin shi ba ne ba, a ce wane ne, ba huruminsa ba ne ba. To kuma mun sha faɗa, kuma na sha faɗa muku, kamar yadda muke zaƙulowa a cikin ku muke kamo manyan evangelist irin wannan. Kafin in yi wancan bayani, ya kamata kada a ƙaryata ni. Da farko wannan ID card ɗinsa ne a wannan makaranta da yake wannan, wanda in sun gani su sun san ɗalibinsu ne dama. Wannan certificate ɗin da zan nuna muku, da yawancin wasu evangelist ɗin da suke ta ihu pa a cikin media, wallahi ba su da wannan certificate ɗin yawanci.
Guarantee.
Gashi nan.
Diploma ne.
Za ku gani da me ya fita ma a makarantar.
Diploma.
Eh, a duba ku gani, za ku ga gashi nan abin da ya fita da shi, da professional diploma.
Masha Allah.
A cikin waɗanda suke fita wannan makarantar, ɗaiɗaikun su ne ke iya samun wannan certificate ɗin, su fita da wannan professional diploma ɗin a cikin koyarwa. Sannan ga duba nan result ɗinsa ne, yana jin last one. Ba kowa yake fita da wannan a final ɗin shi yake fita CA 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 ɗin nan ba.
Na gashi nan.
Gashi nan. Saboda kada a zo ana cewa kaza da kaza da sauran wasu abubuwa dai.
Masha Allah.
To wannan bawan Allah da kuke gani, wato ba ƙaramin kamu ne da ci gaba da addinin Musulunci yayi ba. A Evangelist Awwal Adam ko Evangelist Awwal Adam, wato shigowa wannan bawan Allah da Allah ya yi ta sanadiyar mu, Allah ya kawo shi wannan wato wannan addini na Musulunci da ya dawo. To shi ma ta sanadin shi haka yake ta zaƙulo mana mutane, muna samu muna zama, kuma ana tattaunawa, kuma suna fahimta addinin nan, suna shigowa. Kaga da waɗanda suke cewa bai shigo da zuciya ɗaya ba, wai ƙarya yake, ba shigowa ba. To wannan fa ya kamata ya zama muku izina. Wannan bawan Allah, inda dan kuɗi ya shigo addini nan, wallahi tallahi da yanzu ya mishi. Domin wallahi abin da yake samu addinin Christianity, wallahi bai samun shi yanzu addinin Musulunci, in dai na kuɗi ne. Amma gashi da ke fahimta ce ta dawo da shi, fahimta addinin ta sa ya yarda da cewar Gaskiya addinin shine ya dawo da shi. To wannan bawan Allah mun samu tattauna da shi, shi ma kuma bawan Allah nan ko a baya wato musulmi ne. Wato wasu abubuwa ne wanda ba komai za mu buɗe yanzu a media ba, na ɓacin rai na gida da sauran wasu abubuwa wanda har ya kai ga kuma wato dai aka kai ga har ya tafi addinin Christianity. Kuma addinin Christianity nan ya zauna ciki har ya kai matsayin malami yanzu a ciki. To Allah, idan Allah ya kana da rabon shirya, Allah zai shiryar da kai. Idan ko ba ka da rabo ne, ka shiga cikin irin wa'ancan mutanen waɗanda sun ma gane gaskiyar. Ka san babban matsalar mutum ya gane gaskiyar ma ya ƙibinta. Ya gane gaskiyar ma ya ƙibinta, su ne matsalar, su ne babban abin da ya fi komai damuwa. Amma mutumin da dama shi gaskiya yake nema bai gane ta ba ne, in ya ganta zai bi ta. To shine mutumin da wanda za ga in Allah ya nuna mashi gaskiyar za ga gani. To wannan bawan Allah, wallahi a yadda na zauna da shi na fahimta, ko da yake addinin Kiristiyaniti, wallahi zuciyar shi bata kwanta mashi. Kawai da yana yi da yana tafiya ne, amma a zuciyar shi da yake tafiya, shi kan shi yana raba ɗaya biyu, yana roƙon Allah, Allah, Allah ya dawo da shi akan addinin gaskiya, ya ganar da shi akan addinin gaskiya. To Allah ya ansa addinin shi ne, ya ansa addu'a shi ne. Radda ya hango wannan ƙunƙyara ya ce, "Kai, akwai matsala, Usman ne." Ya kira Usman ya ce, "To kai ne ka tafi musulunci da gaske?" Ya ce, "Ce to ni ma fa ina da buƙata a tattauna da ni mu ƙara fahimtar abin nan." Wallahi ya zo garin nan, a nan gurin da kuke gani na muka tattauna da shi, muka ƙara fahimta, kuma da kan shi wasu abubuwan ya ga cewa rufe mashi ake addinin Kiristiyaniti. Alhaji, wani addini ne zaka je a ce Allah da kake bauta ma, Alhaji, a ce wai maka wai shi ya halicci uwar shi? Malam, wai wace irin rashin basira ce a ce wai Allah da kake bauta ma a ce shi ya halicci uwar shi, kuma ya zo ya shiga cikinta, kuma ta haife shi, ta bashi nono, ta wanke mai kashi, ta shayar da shi? Mala'ika ya zo yake ba da labarin cewar wannan jariri, wannan yaro, ku gudu da shi. Bai hoce wannan Allah ba da mala'ika ya zo cewa wannan yaro ku gudu da shi, za akwai wani sarki yana son ya kashe shi. Shi Allah ne ake magana a cewar a gudu da shi, sarki zai kashe shi? Ba shi ma ya buɗe baki shi Allah ne yake faɗi ku gudu da ni ba? A'a, ba shi yake cewa ba sai an gudu da ni ba zan iya kare kaina? Wanda irin Allah ne wannan, jama'a? Ai wasu abubuwan in ka zauna, shi yasa Alqur'ani Allah yake ga mana, "Afala taqilun?" Shin ba za ku yi hankali ba? Ba za ku hankalta ba? Don't you reason? Reason, ayi tunani, ayi hankali. To dole ya kai amfani da hankalinka a cikin wasu abubuwa. Amma mutanen nan ɗaya bayan ɗaya Allah na gane da su gaskiya, kuma suna dawa cikin wannan addini na addinin Musulunci. Shi wannan bawan Allah, insha Allah akwai tafiyayya da za mu yi zuwa gun mahaifinsa domin mu samu daidaiko da kuma sauran mutanen da aka samu matsala, mu gane da cewa wannan bawan Allah, wannan abubuwa, duk wata matsala da aka samu baya, insha Allah ta zo ƙarshe. Shi kan shi kurakuran da ya yi kuma da kan shi ya gane kurakuran da ya kuma in Allah da wannan abu sun zo ƙarshe. Dan yanzu haka akwai wani malami da nema magana daga can Yola, zai samu mahaifin shi a fara magana da shi kafin mu zo domin a fahimci juna. Muna kuma roƙon arziki Allah ya sa mahaifin nan nashi ya yafe mashi, domin duk duniya wannan bawan Allah da kake gani tun yana Kiristiyantin, duk duniya ba shi da damuwar da yake so irin ya ga mahaifin shi ya yafe mashi. Kuma duk wanda suke ganin shi da wasu laifuffuka a baya, wallahi a bisa zama da muka yi da la'akar da muka yi da kuma shaidar da ya samu na inda ya zauna, wato duk wa'annan halayya ta sau da ake gani wato ta canja. Yanzu mutum ne mutumin kirki, bi iznillahi ta'ala za a zo a canza sabuwar rayuwa. Muna neman gudunmuwar dukkan musulmai waɗanda aka yi tare da su, na cewar waɗanda aka ɓata mawa da wanda aka yi wa ba daidai ba, da a yi haƙuri a zo a rungumi bawan Allah nan, domin yanzu barin shi a cikin addinin Kiristiyaniti ba ƙaramin matsala ba ce ga addinin Musulunci. Don haka dawowar da ya yi addinin Musulunci, wannan wata gudunmuwa ce da Allah ya ƙara kawo mana a cikin addini, domin zuwan shi alkhairi ne. Mu mun sani, musamman mu da muke hudda da wa'annan fastoci da reverend reverend, mun san meye mutum a me ake a discipleship ɗin nan, wannan makaranta, mun san wace irin batawa ake wa 'ya'yan musulmai, 'ya'yan Fulani, 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan musulmai. To idan ya zama muna ƙara masa ƙarfi, to wannan babban matsala ce. Amma in muna rage masa ƙarfi, kuma ku sani 'yan uwan mu Kiristoci, mu ba faɗa muke da ku ba, faɗa. Shi yasa duk wanda ya zo kusa da mu muke magana, musamman ba abun nan ba magana faɗa ce tsakanin mu da Kiristiyaniti ba, mun nuna mutane gaskiya su gane, a nuna masu gaskiya su gane. Wallahi ku gama ɗauka duk inda za ku je, da waɗanda aka sato, da waɗanda aka ɗauko na gaskiya, da waɗanda aka je aka matso su, aka kai su wannan guri, ake kimsa musu, ake cusa masu ƙiyayya addinin Musulunci, ake koya masa addinin Bautan mutum. Wallahi ku sani, in dai Allah ya yi suna da rabo, wallahi in dai mun yi karo da su, wallahi sai sun dawo musulunci.
Insha Allah.
Wallahi wannan ayaka Allah ya tsara abu.
Garanti.
Haka ne.
Wanzu wannan waye addu'a ya tsanna shi kan shi ya tsammanin zai musulunta. Eh, amma ku duba ku gani, yanzu da shi ake yaƙin. Haka Allah ke al'amarinsa. Iza jaa nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Haka Allah ya gaya mana. To lokacin ne haka Allah shi Allah shi ke kare addininsa. Duk wani abu da za ku gani daga Allah ne, Allah shi ke tsara shi ne ake magana na Allah gaskiya din kenan. Babu Allah mutum, babu Allah biri, babu Allah sa, babu Allah jaki, babu Allah kifi. Akwai masu bauta kifi. Kifi wannan wani kifi na nan mai kalli kalli, shi suke bauta mu.
Shanu.
Duk batan basira da masu bautar shanu. Duk abu tafiya ɗaya ce, da mai bautar sa, da mai bautar kifi, da mai bautar biri, da mai bautar mutum, wallahi duk layin su ɗaya, ba su da bambanci, duk pagans ne. Wallahi duk pagans ne. Da wannan nake so in ba Usman dama shi ma ya dan ce wani abu kafin shi malam a gurguje, saboda kada mu ɗauki lokaci da ina ga mun tafi wajen minti 10.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wato gaskiyar lamari, wannan rana ranar farin ciki ne bisa ga shi baba da ya magana cewa wannan mutumin ba ƙaramin amfani gare shi a cikin addinin musulunci ba wurin ba, musamman ilimin da ya je a can wurin ma, bisa ga irin yadda ake ga dai da gare certificate nan. Ni kwanakin baya da an dinga sharing ana cewa we are together, muna tare da Evangelist Usman Ibrahim, ana sharing a kiyanin nan mu je mu zauna a yi meeting. Sai kuma zum kaɗan na fito na ce na karɓa addinin musulunci tare musulunci, sai aka ce ni ban yi makaranta ba, ni ba evangelist bane, waye bani evangelist ɗin, kaza kaza. Ka fahimta baba? So lokacin da abin saban damuwa shi ne baba, ni na san me nake yi, kuma mu riga mun faɗa in Allah da in dai Allah musulunci Allah ne mai rai, duk wanda muka kalle shi da ido muka ce layi ya zo kanka, ba za ka tsallake ba wallahi. Duk baba ba kace haka duk masu zagin nan ina kan iya ga zagin ko wallahi ina gani, amma ran da daga waya na kira yaro na ce kai ka dawo musulunci, wallahi ba ka tsallake ba. Ina gama ba, because me yasa? Ina takama da ikon Allah. Allah da ya ɗauko ni duk yanda nake ba na son musulunci, Allah nan fa ya cire mu nan ƙiyayen na fahimci addinin musulunci. To Allah nan shine zai bani iko lokacin da na kira Wallahi zaka zo.
Kun san gwagwarmayar da muke mutumin nan? Cewa a yunkure fa zai taso, ya gashi nan zai same mu a Bauchi, zai challenge.
Amma ka baka na kuma aka ce Yanji.
Aka ce kai ya je. Aka ce lokacin muka ce to ya zaɓa da ni da a kai ce ni ya zaɓa da ni zai challenge a masallacin Buruntun, a nan zai challenge ɗina.
Aka hana ni.
Ya ce kuma shi ya zo.
Aka hana ni.
Aka hana shi. Amma da Allah ya kawo ƙarshen fa, Allah ne fa ya tsara wannan abu, babu wani.
Kuma bari ba wani sabo. Kaga lokacin nan ka san wani goyin gama ka abin da ya dame ni shine wai Yesu Almasihu ne bai ce idan za ku je kada ku damu da abin da za ku faɗa, idan kun je Holy Spirit, Ruhu mai tsarki, zai gaya muku. Sannan ya ce wanda ke jikin ku ya fi wanda ke jikin duniya iko. To yau duk wani kirista yana kallon ashaka da kai shedanu ne ku. To ni nake da Jesus a zuciya na a lokacin nan, Ji tsoron wani shedan ki wani san ba.
Kana da waya zaka ji tsoro?
Sai kuma ana kira na fastoci da yawa sun kira, mutane da yawa sun kira, ba gariya ba wallahi an kira ni. Ai sun yi sun ce ai sun ban shawara na ki zuwa.
Mun gani har postin mun ga
So wani abu ma, wani abu da zai bayyana cewa kai akwai alamun tambaya wurin nan. Allah kai faɗi magana, sai kuma ka zo ka musa Allah ka. Fa what is baka bi umarnin Allah ka ba? Kuma Yesu dama ya ce wanda bai umarni na ba nawa bane ba. To ashe kuma kuna aikin banza ne kenan, kuna wahala don ba ku bi umarnin Jesus din ba. You understand ba? Allah sa mu dace. Amma dan uwa, ina maka fatan alkhairi, kuma insha Allah za mu ci gaba da jawo su step by step, one by one, ɗaya bayan ɗaya, insha Allah.
Yanzu akwai abin da zaka dan faɗa kuku dai mun dai gama gida tukunna kai bayani daga baya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo, kamar yadda kuka ji, sunana Awwal Adamu ne.
Masha Allah.
Sannan kuma kamar yadda baba ya faɗa, aka nuna muku qualification nawa da na yi a Christianity, duka gaskiya ne. Masu ji da kallo duka sun sani, da inda nake koyarwa da wanda ya koyar da ni da wanda nake koyarwa duk suna ji.
Masha Allah.
Babban godiya da farin cikin da nake ciki shine na karɓi addinin gaskiya. Dama a ciki nake, sanadin rayuwa ne da kuma ƙaddara wanda ba sai mun ambace ta ba anan.
Yanzu an ma manta tukunna, ya kamata mu fara ɗorawa direct.
Ta sa na shiga.
Yanzu a ɗaga a tabbatar masa da shigowarka addinin musulunci a ga yatsanka. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Masha Allah. To alhamdulillah. To ci gaba da bayani. Ai mutane, saboda kada ma mu tsaya jira tukunna a tabbatar da dai da ka shigo din ka dawo.
A ji daga bakin Kada sai ai ne.
Je daga magana, ci gaba da magana.
To, ina bayani kamar yadda dai kuka ji, sunana Awwal Adamu.
Ni ne nake zama a Sabon Bariki Bukuru, ina koyarwa kuma a discipleship na Faith Alive Discipleship Mission. Sannan kuma sun sani ni malami ne. To, kamar yadda na gaya muku, na fahimci addinin gaskiya. Addinin Musulunci shine gaskiya. Allah ya ce a cikin Suratul Ali Imran, "Inna dina inda Allahil Islam."
Allahu akbar, masha Allah.
Allah ya ce a cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, addinin Musulunci shine gaskiya. A duk Bible babu inda Allah ya ambaci Christianity.
Babu. Daga farkon shi har ƙarshe Babu.
Wai shine addini. In fact, bayan Yesu ya mutu da shekaru aru aru ne ma aka fara kiran masu bi a cikin ayyukan manzanni a matsayin Kirista.
Kirista.
Ehem. So, yan uwana musulmai wayanda convert, wayanda suka tuba, musamman wayanda muka yi makaranta da duk wayanda suke jina, ina jan hankalinku. Don girman Allah ka zauna kai focus, kai tunani. Na san akwai mutane da yawa wayanda suna cikin ƙangi, sun san addinin Musulunci gaskiya ne, sun sani Kiristanci ba gaskiya ba ne, amma suna nan dai suna turawa suna yi. Bari in gaya maka wani abu ɗaya, kai da kake da wannan hali, kar ka manta duk shekarun da za ka yi a duniyan nan shekara 100 ne.
Bai ma kai da wani.
A mu ma bari a 100.
A bar shi 100n ma.
Idan ka mutu kuma har abada ne. Ka tuna ba dawowa.